Bari ku ji ilimi a nan. Sai Hirakalu ya ce mutum biyar nan su juya can, amma su yi ɗan tazara da Abu Safiyanu. Abu Safiyanu kuma ya zo kusa kusa da shi, ya zo kusa kusa da shi kuma ya dinga kallon Hirakalu. Amma mutum biyar ɗin nan su ba ma sarki baya, sannan a saka intelligent a can a mutane guda biyar ɗin nan su dinga kallon fiskansu. Sannan a nan ma intelligent su dinga taya sarki in yana musu tambayoyi, su dinga kallon fiskan Abu Safiyanu. Ko to su Larabawa mutum ya yi ƙarya, kai abun kunya ne, yana zama musu abun kunya. Kai zo ka ga papagel, shigo wata ƙasa ka ga papagel, ba zan faɗa ƙasan ba. In ka samu yar papa ta fara cewa ni wallahi tallahi in na yi kaza in za a mini aure akwati dozum za a sai. To sai akwati dozum me zaki da shi? Haɗama. Yanzu aka ce akwati dozum, in aka ce ga tashin kiyama ya taso, ya zaki da akwati dozum ɗin nan? Don Allah ki bani ya zaki da akwati dozum ɗin nan? Dole za a bar shi a duniya. Ba kya ganin wanda za ta mutu ma za ki ga hannunta haka, sai ta bar bakinta haka. Na bar muku duniya, duk abin da na samu a duniyan na bar muku, kun ga hannuna a buɗe. Ba ku taɓa ganin gawa ba ne? Wallahi mata mere.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Farda. Wa kullu atihim yawmal qiyamati farda. Allah ya ce kowa zai zo mana ranar tashin alkiyama fardan, wato zai zo shi kadai, bila malin babu dukiya, wala yamna'u babu kuma wanda zai taimake shi, wato ufatan urlatan gurlan, haka mutum zai zo tumbur, haka zai zo mana ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce laqad ji'tumuna kama khalaq,
ولقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة.
a laqad ji'tumuna kama khalaqakum awwal.
لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة.
A hakika ai kun zo mana kamar yadda iyayenku suka haife ku a cikin ciki, babu kaya, babu takalmi, babu hijabi, babu komai kuka zo. To yanzu kuma kun zo ran tashin alkiyama babu komai, kun zo mana uffatan uratan gurla. Manzon Allah ya ce kowa zai tsaya a dan babban yatsan shi farfajiyar kiyama, kowa a babban yatsan shi na kafa zai tsaya, da mata da maza. Ha, zo ka ga matan da take ma mijinta rashin mutunci. Na rantse da Allah farfajiyar kiyama manzon Allah ya ce duk mai rashin mutunci a farfajiyar kiyama zai zo, wato za ta zo ne wato da gumi iya kunkuminta zuwa waist ɗinta, zuwa chest ɗinta, zuwa wuyanta, zuwa kafaɗanta. Wani gumin ma zai mule ta kuma ba za ta mutu ba, domin kiyama ne ya tsaya. Allah ka sa mu cika da imani.
يوم تبدل الأرض غير الأرض
Allah ya ce ranar da za mu canja wannan ƙasa da kuke takawa ba wannan ƙasa ba,
والسماوات
har wannan saman sai mun sa shi ya yi bindiga ya tsage.
وبرزوا لله الواحد القهار.
Qahhar. Wannan suratul Ibrahim ya ce wa barazu lillahi wahidu qahar. Ubangiji zai bijiro da ku, shine Ubangiji mai ƙarfi mai iko, zai bijiro da ku, kowa zai farka. In an za canja wannan ƙasan kowa zai kwanta kan siradi ne. Ga wuta.
لمن الملك اليوم؟
Allah zai tambaya, zai ce wa adda mulki ranar tashin alƙiyama?
لله الواحد القهار.
Qahhar. Arama barni in rera musu bayani, saboda arama in na biya shi sai ta jan ayoyi ma, shi ba damuwa.
نعم.